Minal ta yi dariya, hala ka haɗu da ita. Ƙawata ce da gaske, tare muka yi makaranta. Ok, gobe idan za mu je gidan Umma sai mu tsaya ki ganta, kamanninku ya ɓaci. Yana maganar yana duban fuskarta. Yatsunsa ne kwance a fuskar Minal. Wannan ya nuna aljana ya mara kenan. Kai da wahala, dole dai akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci a ƙasa. Minal ta zaro idanu. Ban taɓa jin wanda ya ce ina kama da Amina Shehu ba. Ita da take gajera, ni kuma doguwa. Bari dai mu je za ka ganta. Ba mu da alamun kama. Shiru ya yi kawai yana nazarin maganganun Amina Shehu da kuma na Minal a yanzu. Dare ya yi, aka yi zaman cin abinci. Hajiya ta dubi Ahmad fuskar nan a ɗaure. Idan kun gama sai matarka ta je ta kwanta, an gyara mata ɗakinta. Minal ta dubi Ahmad, shi ma ita yake kallo. Duk suka yi shiru, babu wanda ya ce komai. Shi kuma Alhaji yana jin su, ya tabbata za ta haɗu da 'ya'yan zamani. Bayan an watse ne Ahmad ya jawo hannun matarsa suka shige ɗaki suka mayar da ƙofa. Dama kafin ya ajiye turaren Minal sai da ya tofe da addu'a gudun kada Amina ta ɗauka kamar yadda ta kira kanta. A jikin ƙofar ya rungume ta. Minal, ki yi haƙuri da abin da Hajiya take maki, wata rana sai. Hannunta ta sa a bakinsa. Idan ka bani haƙuri zan damu, amma da ka kai ni ɗakin da Hajiya ta ce. Girgiza kai ya yi, ba zan iya muna gida ɗaya in kwana daban da inda kike ba. Ina son ɗumin jikinki. Bata iya cewa komai ba sakamakon saƙonnin da yake turo mata. Da safe Hajiya ta cika ta yi tam. Da ƙyar ta amsa gaisuwarsu, hakan ya sa Minal ta kimtsa kayanta. Yana shigowa ya samu har ta gama shiryawa. Kwanciya ya yi kamar mai jin barci. Husbi, na shirya, haɗa min ruwan wanka. Ta dube shi. Ai na haɗa tuntuni. Zare idanunsa ya yi, bai ce komai ba. Ya shige ban ɗakin ya watsa ruwa ya fito. Yana gamawa ya yi kwanciyarsa. Husbi, ka tashi mu je mana. Wai ina za mu je? Gidan Umma na. Oh, ai ba yau na ce za mu je ba. Sai bai kai ga ƙarasawa ba. Ya ji saukan filo ko ta ina tana buga masa, kuma da iya gaskiyarta take dukan. Murmushi ya yi ya fisgo ta ta zube gaba ɗaya a tsakiyar ƙirjinsa. Kin ƙosa ki tafi ki bar ni ko? Da wasa ta ce, eh mana. Wani abu da ya yi mata ne ya sa ta zaro idanu. Yaya, ban ƙosa in bar ka ba, ta faɗa cikin sigar shagwaɓa, tana zame masa hannu. Murmushi ya yi ya miƙe suka fito. Haka da za ta yi musu sallama da ƙyar suka amsa, haka suka fito jikinta babu ƙwari. Kai tsaye gidan Amina suka tsaya, ya bar Minal ta shiga. Ba su wani jima ba suka fito tare. Tun daga nesa ya ga saɓanin abin da zuciyarsa ke gaya masa, haka ya ga abin da Minal ke gaya masa a jiya. Cikin mutunci ta gaida Ahmad, ya dubi Minal. Ba ita ba ce, wancan kamanninku ɗaya. Amina Shehu ta ce, ƙila wata ce wacce ba mu yi zato ba, ta ɓoye sunanta, ko dai Aisha ce, kin san ta da iya ɓoye suna ta ari na mutane. Minal ta ɗan yi shiru, can ta ce, to ai Aisha ba ma kama da juna. Haka ne kuma. Gaba ɗaya suka ɗauki shiru na wasu 'yan mintuna. Daga bisani Ahmad ya yi mata godiya suka bar ƙofar gidan. Ganin kamar yana cikin damuwa ya sa ta kwanta a kafaɗarsa. Wani mutum ya yi gamo. Bai san lokacin da ya yi murmushi ba. Minal, gyara gyalenki, gashinki ya fito. Da sauri ta gyara tana duban fuskarsa. Idan ka sha mur sai in ga ka yi kyau. Idan ka yi murmushi sai ka sake yin kyau. Ban taɓa ganin ka yi dariya ba. Why? Ban yi dariya ba. Bana son kuma in ga namiji yana buɗe baki yana tuntsura dariya ba gaira ba dalili. Yanzu dai ba wannan ba. Mu fara zuwa gidan Baba Sani mu gaishe shi. Daga nan sai in ajiye ki a gidan Umma, ni kuma zan je wani wuri. Da sauri ta ce, zan bi ka wani wurin. Juyowa ya dube ta, a'a, Umma ba za ta so ki je ki sake fita ba. Gidan abokina zan je. Za ta yi magana ta ga yayi fakin. Da haka suka sauka. Baba Sani ya ji daɗin ganin su ƙwarai. Sun jima a gidan, daga bisani suka miƙe za su tafi. Ya yi musu doguwar addu'a sannan suka kamo hanya. Umma da kanta ta fito don taryarsu. Minal ta rungume Umma a jikinta tana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Hawaye kawai suke fitarwa. Ahmed da ya ga abin ba na ƙarewa ba ne, Ya shiga ba su haƙuri yana lallaɓa su. Haka suka shiga falon Umma yana kallon su yadda suke hira abinsu kamar ba su da damuwa. Minal ta shaƙu da Umma, bata buɗe ido ta ga kowa ba sai Ummanta. Ɗaga kansa ya yi yana duba hoton Umma da Minal da Nafisa sai Rufaida. Dukkansu suna dariya. Nafisan ya kafe da ido yana jin tausayin yarinyar. Miƙewa ya zai fita sai kuma ya ga tana ƙyafta idanu. Hakan ya sa ya ce musu zai dawo babu jimawa. Har bakin mota ta raka shi, ta buɗe masa motar ya shiga. Sannan ta ɗan ranƙwafo, "Allah ya tsare min kai mijina." Da amin ya amsa sannan ya ja motarsa. Kai tsaye gidan Honorable Munir ya nufa. Kowa ya gan shi sai ya cika da mamaki. Bai jira an yi masa iso ba, haka babu wanda ya ce zai tsaye da shi ɗin. A falon ya same shi da abokansa da wata mace a kusa da shi suna kwasan dariya. Gabansu kwalabai ne har da na giya. Dukansu babu wanda bai firgita da ganinsa ba, musamman ma Honorable Munir. Ahmad ya dinga kallon su cikin jin ƙyama. "Wai wakilanmu ne a haka? Kun fito duniya kuna gaya musu ku mutanen ƙwarai ne? Don Allah ku tashi ku ba mu wuri, za mu yi magana." Sumi-sumi suka miƙe suna ficewa. Ita kuwa karuwan tana zaune ta kafa Ahmad da idanu kamar tsohuwar zakanyan da take jin yunwa ta ga abinci. A hasale ya ce, "Malama, tashi ki fita." Honorable Munir ya ce, "Rahama, tashi ki je, zan kira ki." Ahmad ya ware idanu, "Dama musulma ce? Allah shi kyauta ya gyara mana zuri'armu." Babu wanda ya amsa masa, ya dubi Honorable Munir. "Ka yi zaton na mutu ko? Ikon Allah kenan. Na zo ne in ja maka kunne. Idan ka sake kawo min farmaki ko matata Minal, ni sai na yi maka mummunar illa." Honorable Munir ya miƙe yana duban Ahmad. "Doctor, illa ɗaya za ka yi min kuma tuni an riga an yi min. Shi ne a sanar da mahaifina Minal ‘yata ce. A yanzu haka sarki ya san da maganar wanda nake zargin Salma umman Minal ko kuma abokina Alhaji Khalid, to na riga na kashe Alhaji Khalid. Kai kuma tunda aka harbe ka kuka gudu, ni yanzu idan Salma ce ma kafin ta mutu sai ta yi soyayya da ni da ƙarfin tsiya kamar yadda Alheri ta yi, sannan in yi mata yankan wulaƙanci. Ba zan sarara wa duk mai son hana ni sarautar masarautarmu ba." Ahmad da ɓacin rai ya rufe shi, bai san lokacin da ya kai masa shaƙa ba, ya fara magana cikin zuciya. Jikinsa har rawa yake yi. "Idan ka kashe Alhaji Khalid ka ci nasara, Umma ta fi ƙarfinka. Idan ka ce za ka taɓa Umma sai na yi maka kisan wulaƙanci. Kai wani irin uba ne wai mara tsoron Allah? Yarinya ƙarama tana neman ta zauta ka? Don Allah ka taɓa jin imani da tausayin halin da ‘yarka take ciki? Kai kaɗai ne a yanzu barazanar Minal. Mahaifinka kuma da kake neman wanda ya gaya masa kayi abun kunya, ni na gaya masa. Ni na gaya masa Minal jininsa ce. A lokacin da ya je Egypt na yi masa aiki a dalilin Minal. Kaga shegiya mara gata ta yi maka amfani duk da ka so ya mutu ne. Don haka ya rage naka. A yanzu ni ma ka sa a kashe ni idan har ka cika kai mai kisa ne. Daga ƙarshe ba zan bar kisan da ka yi wa Alhaji Khalid ba sai na ɗaukar masa fansa. Sannan ka jira shigowar Minal cikin masarautar da kake yi wa kallon a nan aljannarka take. Ni zan ɗauki Minal in kai ta da kaina, sai ka kashe kanka. Don baƙin cikin shegiya ta shigo masarautarku." Watsar da shi ya yi ya koma kujera ya zauna. Lallai Ahmad ya firgita shi yau fiye da tunaninsa. Bai taɓa tunanin shi ne wanda ya ruguje masa shirinsa ba. Har ya kai ƙofa, Honorable Munir ya sake gyara wuyansa da yake masa raɗaɗi. "Baka isa ka shigo masarautarmu da Minal ba. Mahaifiyata har yanzu bata san da wannan zancen ba. Ina son ta fiye da komai na rayuwata. Na tabbata abin da ya sa sarki bai gaya mata ba, yana tsoron yanayin da za ta shiga ne. Idan ka yi ƙoƙarin buɗe min abin da ya daɗe yana rufe a karo na biyu, za ka sha mamaki na." Ahmad ya juyo, "Mamakin nake son ka bani." A fusace ya fita, gidansu ya koma, ya haɗa dukkan wasu record akan Honorable Munir. A yanzu ya yarda ya amince Minal ta rasa uba. Ya amince dukkan recording ɗin da ya ɗauka zai damƙa su ga hukuma. Ya ji mutuwar Alhaji Khalid, haka ya yi mamaki da mahaifinsa bai gaya masa ba. Ba zai sanar da Minal komai ba gudun tashin hankalinta. Da daddare yana zaune a falon Umma, sun gama hira da ita ta shige ɗakinta. Minal tana kwance a cinyar Ahmad suna shan hira. Ƙarfe 10 agogon ya buga, baya son yin dare, don haka ya tashi suka fice tana taka masa. Kamar za ta yi kuka suka yi sallama. Yana tafiya ta dawo ɗakin Umma tana sharar ƙwalla.
Ta bata labarin duk abubuwan da suka faru. Umma ta yi tagumi, "Shi kan mahaifinki baya yin nadama ne? Kullum kamar tunzura shi ake yi. Ni ma ya tuhume ni da gaya wa sarki maganar nan. Ashe Ahmad ya faɗa masa. Allah ya kawo mana ƙarshen masifar nan." Haka aka tsinci gawan Alhaji Khalid a yashe, an kashe shi. A ruɗe Minal ta ɗago tana salati. Mutuwar ya dake ta. Kawai tashi ta yi ta karɓi wayar Umma ta yi ta kiran Ahmad, bai ɗaga ba. Hakan ya sake ɗaga mata hankali. Har Ahmad ya kai gida ya yi fakin, ya yi wanka, ya sa jallabiya. Ya tuna ya bar wayarsa a gidan su Minal, kuma da yawan shaidun da ya haɗa suna cikin wayar nan. Minal tana iya gani ta ɗauka. Ba ma haka ba, barin wayar a wani wuri akwai matsala. Don haka ya canza kaya zuwa ƙananan kaya ya fito kawai ba tare da kowa ya ga fitarsa ba. A zuciyarsa yana jin daɗin zai shiga har gurin Minal ya yamutsa ta, don da gaske yake jin kewarta. Bai ɗauki mota ba, sai ya hau keke napep. Mai gadin gidan su Minal ya yi mamakin ganinsa ya dawo babu mota, gashi a lokacin 12 saura na dare. Ƙofar a buɗe take, hakan ya bashi mamaki matuƙa. Don haka kai tsaye wayarsa da ke silent ya ɗauka, tana nan a inda ya barta, ya cusa a cikin aljihu. Ɗakin Minal ya nufa, tana sanye da kayan barci, ta yi tagumi, idanun nan sun yi ja, sai sake kiransa take yi tana jin motsi, ta zaro idanu. Za ta yi magana ya sa hannunsa a bakinsa, alamun ta yi shiru. Da sauri ta sauko ta rungume shi. "Ina ka shiga? Ina ta kiran ka Husby." "Wayata na mance ta a falon Umma saboda daɗin soyayya." Ajiyar zuciya take yi da ƙarfi kamar wacce ta yi tseren gudu. "Me yasa baka bari sai gobe ba, bayan ka san dare ya yi?" Hannayensa suna lume a cikin gashin kanta ya bata amsa a shaƙe. "Saboda ina kewarki shi yasa." Shiru ta yi. Fara aikawa juna saƙo ta wata siga mai wahalar fassaruwa, sai da ya tabbatar da ta gamsu sannan ya zare jikinsa. Zai fice ta miƙe jikinta babu ƙwari. "Zan raka ka." Dawowa da baya ya yi ya manna mata sumba. "Ki kwanta, baki da ƙwari a jiki. Gobe da safe insha Allahu zan zo, akwai maganar da za mu yi. Amma me yasa tun ɗazu nake ta jin motsinka har na fara tsorata?" Duban ta yayi ya bata amsa. "Bana son Umma ta san na shigo ne, kunya zan ji. Oya, go and sleep." Ya ƙarashe maganar a kunnenta, hakan ya sa tsigar jikinta tashi. Tana kallon sa hawaye cike da idanunta. Ya fice. Gaba ɗaya ya gama ɗaure ta ta yadda ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Tana son Ahmad irin son da bata taɓa yi wa wani ba. Da shi da ummanta tana jin ƙaunarsu fiye da komai. Hayaniya take ji a falon, hakan ya sa ta fito a ruɗe. Ahmad ne hannunsa riƙe da wuƙa, ga Umma nan shimfiɗe a cikin jini. Haka ga 'yan sanda nan sun nuna shi da bindiga. Shi hankalinsa gaba ɗaya yana kan Umma da ke yashe cikin jini. Minal ce kaɗai tashin hankalinsa. Idanu suka haɗa, jikinta yana ɓari. "Wayyo Umma, ka kashe min ita ne? Me ta yi maka?" Wani gigitaccen ƙara ta sa tana faɗin, "Namiji, wayyo Allah ka ɗauki raina in huta ganin wannan baƙin cikin. Umma." A take ta zube a wurin a sume. Ahmad da ya ji saukar maganar Minal har tsakiyar kansa ya dinga kallonta. Ya sani tashin hankali ne ya sa Minal faɗin hakan. Idan kowa a duniya zai gaza fahimtarsa, ya san Minal ɗinsa ba za ta taɓa gudunsa ba, duk da irin matsayin Umma a gunta. A hankali ya sauke wuƙan da ke hannunsa, yana jin dama shi aka kashe aka bar baiwar Allahn da bata ji ba bata gani ba. Yana son isowa kan Minal, amma ƙafafunsa sun gagara ɗaukarsa. Yana ji yana gani 'yan sanda suka fice da shi. Mai gadi kuwa ya fi kowa firgita, haka ya yi mamakin Ahmad sosai. To fa, hargitsi, tashin hankali, tausayi, al'ajabi duk a cikin littafin Minal. Haka kowane tsanani yana tare da sauƙi. Mahaifin Ahmad ya zagaye falonsa ya fi a ƙirga, ya rasa me ke masa daɗi. A lokaci guda ya kai duba ga mahaifiyar Ahmad da ke rusa kuka. Bayan ya kawo musu saƙon za a wuce da Ahmad kotu jibi. Haka Ahmad ya ce a bar shi kawai, gaskiyarsa za ta fito da shi. Ransa a ɓace ya dube ta, "Duk ke ce silar komai. Yau da baki takura wa Minal ba, da ba zai kai ta gidan Hajiya Salma ba, har ya dinga biyo dare wajen isowa ga matarsa ba. Yanzu ga ɗanki yana cikin matsala." Hajiya ta sake rushewa da kuka, ƙannensa suna taya ta.
Shi kansa yayansa kuka yake yi. Kukan da suke yi ya fi komai sake dagula masa lissafi. Sai dai har gobe har jibi ba zai daina kallon Hajiya a matsayin silar cilla ɗanta a matsala ba. Ita kuwa Hajiya ta yi da na sani ta kuma tsani kanta. Ahmad yana zaune ya haɗa kansa da gwiwa. Kalaman Minal suna ci gaba da dukansa. Babban tashin hankalinsa a duniya shine tunanin a wane hali Minal take yanzu. Yana da tabbacin idan kowa zai juya masa baya, Minal ba za ta taɓa juya masa baya ba. Wata zuciya ta ce da shi, Umma ce fa, Umma ita ce gatan Minal. Minal ta fi ƙaunar Umma akan kowa. Ya rintsa idanunsa yana hasko Umma kwance a cikin jini. Raɗaɗin zuciyarsa ta ƙaru. Yana son Umma, yana ƙaunarta. Ta yaya zai iya kashe ta? Yanzu shikenan Umma ta mutu? Ya dunƙule hannunsa jikinsa babu ta inda baya kakkarwa. Yana da tabbacin Minal ce za ta zo ta yi shaidarsa akan ba shi da alaƙa da mutuwar Umma. Ware idanunsa ya yi da sauri. Minal ce tsaye a kansa cikin kuka mai ratsa zuciya. Ya kasa ko motsi. Tausayinta ya ci gaba da ratsa dukkan ilahirin jikinsa. Yana jin da za a buɗe shi da ya jawo ta jikinsa ya lallashe ta. Cikin shashshekar kuka ta fara maganar da ta jawo ɗaukewar numfashi na wucin gadi daga zuciyarsa. Ba zan taɓa yafe maka ba. Duk irin ƙaunar da Umma ta nuna maka, ka rasa da irin abin da za ka saka mata sai kisa? Me ta yi maka da har ta cancanci kisa? Wallahi sai na tabbatar an hukunta ka daidai da laifinka. Da zan samu dama, da da kaina zan kashe ka da hannayena. Ahmad, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka, azzalumi macuci. Na yi da na sanin amincewa da kai. Ka cuce ni, ka raba ni da farin ciki na. Ta juya tana kuka mai taɓa zuciyar mai saurare. Ahmad ya rintsa idanunsa yana ji a zuciyarsa shikenan ya rasa kaso mai girma a cikin wacce yake ganin ita ce shaidarsa. Idan haka ne, menene amfanin rayuwarsa? Gara ya amsa kawai shi ya kashe ta da ya zauna a duniyar da Minal take yi masa kallon wani azzalumi. Sunansa da ta kira kai tsaye ya fi komai bashi mamaki. Bai taɓa sanin akwai ranar da Minal za ta bayyana a gabansa da irin waɗannan kalaman ba. Tun da aka kawo shi ya kasa haɗiyar daidai da ruwa. A zuciyarsa kuma yana sake jinjina girma da matsayin Umma a zuciyar Minal, wanda ta cancanci Minal ta juya wa kowa baya a kanta. Amma kuma bai tsammaci Minal za ta yarda cewa shi ne zai kashe Umma ba. Minal tana kwance an yi mata ƙarin ruwa. Tunda aka kawo ta asibitin bata farfaɗo ba sai yanzu. Ta buɗe idanunta tana kallon ɗakin da take. Sannu a hankali abubuwan da suka faru suka dinga dawo mata cikin kanta. Ta fashe da kuka tana cewa, Umma, kada ki yi mini haka, kada ki tafi ki bar ni. Umma, ke ce kaɗai farin ciki na. Tana kuka da iya ƙarfinta. Ji take yi kamar za ta mutu saboda raɗaɗi da azabar da zuciyarta take yi. Baba Sani ya ce, kin dai ga abin da mijinki ya aikata wa ummanki. Dama ni ba yarda na yi da shi ba. Yanzu gashi ya ɗauke mana ita. Wallahi ba za mu taɓa yafe wa Ahmad ba. Suleiman ya ce, wallahi sai ya san ya kashe ta. Yanzu kin ga abin da wanda kike taƙamar yana son ki ya aikata wa Umma ko? Minal ta ɗago cikin hawaye tana duban su. Ta yaya zai iya kashe Umma? Kai ma yanzu baba ka yarda shi zai iya kashe Umma na? Wallahi ko bakin bindiga aka ɗora a ƙirjina ba zan taɓa yarda mijina zai iya kisa ba. Duk inda aka kai shi ni zan je in bayar da shaidar bai kashe ta ba. Gaba ɗaya sai suka hau kallon kallo. Ran Baba Sani idan ya yi dubu to ya ɓaci. Ya dube ta yana huci. Kin bani mamaki Minal.